بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairai masu yawa tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. A yau insha Allah maudu'in da za mu tattauna shine tuba na gaskiya a watan Ramadan. Wato yaya tuba na gaskiya yake a watan Ramadan? Ya ya kamata mutum ya tubar wa Allah tuba na gaskiya a cikin watan Ramadan? To daga cikin fadalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance watan Ramadan da shi, hatta sunan Ramadan ɗin, hatta sunan Ramadan yana nuni zuwa ga kalma ce da take ba da ma'anar ƙone zunubai. Wato ma'anar shahru Ramadan, watan da yake ƙone zunubai. Ƙurtubi, Allah ya masa rahma, a cikin tafsirinsa yake cewa an ce an ambaci Ramadan ne, wato an ambaci Ramadan da sunan Ramadan domin yana ƙone zunubai da ayyuka kyawawa. Abin da ake nufin yana ƙone zunubai da ayyuka kyawawa, wato ayyukan da ake yi a cikin watan Ramadan su ne suke ƙone laifukan mutum, su ƙone zunuban shi. Da haka shi watan Ramadan a karan kansa ya keɓantu da wannan baiwar, wata ne da yake ƙone zunubai. Fadala da alkhairin watan Ramadan ba sa iya ƙirguwa, domin shi kansa azumin, mutum ya azumci watan Ramadan ɗin, ya azumce shi imanan wa ihtisaban, to shi ma abu ne wanda zai ƙone masa, aiki ne wanda zai ƙone masa zunubansa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, wanda ya azumci watan Ramadan imanan, yana mai imani da Allah, sannan kuma yana mai imani da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa bayi ladan da zai ba su idan suka yi azumi, sannan wa ihtisaban, yana mai neman kwaɗayi ƙaunar wannan ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada, shine ma'anar imanin wa ihtisaban. To bisharar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ga duk wanda ya haka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a yafe masa laifukansa waɗanda suka gabata. To wani ƙari kuma, wani ƙona zunubin akan wani ƙarin akan wani ƙarin kuma, subhanallahi, shine bayan azumin Ramadan ɗin, wanda wannan bishara ita ce ta farko, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin Ramadan yana mai imani da Allah, kuma yana mai imani da alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala yi na ladan da zai bada, wa ihtisaban, yana kuma mai kwaɗayin wannan ladan wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to za a yi masa wannan na farko kenan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan na biyu kuma, Annabi alaihi salatu wasalam da yake ya kuma cewa, ya ci gaba da cewa, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, wanda ya yi tsayuwar dare, sallolin dare, ya raya dararrukan Ramadan, ya tsaya a daren Ramadan da yin ibada da sallah, Imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah da imani da cewar Allah subhanahu wa ta'ala da ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada zai ba da, wa ihtisaban, yana kuma mai kwaɗayi da ƙaunar wannan ladan, shi ma gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kun ji biyu. Man sama Ramadan, za a yafi masa abin da wannan ya gabata na laifukansa. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, da sharaɗi sai mutum ya yi shi imanan wa ihtisaban. Sannan kuma na uku, Annabi alaihi salatu wasalam ya ci gaba cewa man qama lailatul qadar, wanda ya tsayuwa a cikin daren lailatul qadar, shi ma imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah da imani da abin da Allah ya alkawarta zai bayar na lada, wa ihtisaban, da kuma yana mai kwaɗayi da ƙaunar ladan da zai samu lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kun ji goma da goma kenan, alkhairai kan alkhairai. To subhanallahi, watan Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa bayinsa musulmi baiwa da shi. Domin abin da malamai suka ce, wato da azumin Ramadan ɗin, da tsayuwar daren Ramadan ɗin, da tsayuwar lailatul qadar, daren lailatul qadar, an sanya su ne saboda a yafi wa mutum laifukansa wanda suka gabata, wato laifin da ya yi a baya kafin Ramadan ɗin kenan. Amma banda me? Banda manya-manyan laifuka. Menene manya-manyan laifuka? Alkaba'ir, subhanallah, kamar zina, Allah ya tsare mu, kamar sata, kamar zalunci, duka kaba'ir ne, duka kabira ne. Kamar rashin saka hijabi ga mace, duka kabira ne. Ƙarya kabira ce, subhanallah. To banda waɗannan ƙananun laifukansa, azuminsa zai ƙone masa su inda ya bi ƙa'idar yadda ake yin azumi. Don haka azumin Ramadan, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa a cikin hadisi wanda Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, ya ce as-salawatul khams, salloli guda biyar, wato sallolin da ake daga asuba zuwa isha, wal juma'a ila juma'a, da sallar da ake yi ranar juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila Ramadan, da Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin, mukaffiratun ma bainahun, wato suna zama kafara ne na abin da yake tsakaninsu. Salloli biyar a tsakaninsu kafara ne. Juma'a zuwa har wata juma'a shi ma tsakaninsu kafara ne. Ramadan zuwa Ramadan shi ma tsakanin wannan kwanakin shekarar kafin Ramadan ya zo kafara ne, ma bainahun, tsakaninsu kafara ne. Amma da sharaɗin idhajtanabal kaba'ir, idan aka nisanci manya-manyan laifuka. Idan aka mutum ya nisanci manya-manyan laifuka, to sai sallolinsa guda biyar da juma'ar da yake zuwa daga wannan juma'ar zuwa wannan juma'ar a tsakiyar satin kenan, da kuma azumin da ya na Ramadan har zuwa wani Ramadan ɗin ya zo, sai zame masa kafara. Wato kawai subhanallahi, ana ta ƙone masa laifukan da kawai kafara ne, ƙananan laifukansa su ana ƙone masa su saboda wannan ibadu da yake, salloli guda biyar, juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan, amma da sharaɗin idan janabal kaba'ir, sai an nisanci manya-manyan laifuka. Allah Ubangiji ya ba mu iko. To subhanallah ‘yan uwa, idan muka duba wannan gata da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa musulmai da fadala mai faɗi, za mu ga cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya gama uzurtar bawa, ya gama uzurtar bawa. Wannan alkhairin da ya masa, ya shimfiɗa masa, kuma ya bashi mataki-mataki da zai bi wanda zai same su. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama uzurtar bawa. Saboda na farko ya nuna masa watan Ramadan. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa muwafaka ya riski Ramadan, kamar yadda Ibn Rajab Allah ya masa rahama yake cewa, wato mutum ya riski watan Ramadan yana raye, ya ga watan Ramadan ni'ima ce azima. Allah ya kaddara wa mutum ya ga watan Ramadan ni'ima ce azima daga Allah subhanahu wa ta'ala.
To na farko, Allah subhanahu ta'ala ya tsawaita ran mutum ya ga Ramadan. Kun ga kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya mana, godiya ta tabbata a gare shi. Kun ga na farko kenan, ya uzurce mu, ya kawo mu lokacin da za mu samu ganima ta alkhairi, mu samu aljanna, mu tsira daga wuta, kamar yadda tun farko na faɗa. To ta yaya mutum zai bari watan Ramadan ya shigo har ya fita ba tare da ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da ya daina abubuwan da yake ba, ba tare da ya yi niyyar bayan Ramadan da izinin Allah zai sake sabon shafi a cikin rayuwar shi, yanda in Allah da shi ɗan adam ne mai kuskure, to amma zai yi kaffa kaffa kamar yadda ya a Ramadan ya tuba wa Allah daga dukkanin laifukansa? To ta yaya mutum zai yi haka? An ba shi wannan damar. Sannan bayan wannan an yi masa wani ɗauki, an yi masa wani ta an ɗauki, an yi ɗauki masa, an yi masa wani ɗauki, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi da shaiɗanu da kangararrun aljanu duka an ɗaure masa su, waɗanda suke kawo masa cikas a wajen ibada, waɗanda suke hana shi ya tashi ya kazar-kazar wajen ibada, to an ɗaure su. Kamar yadda hadisi ya gabata, Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da zarar watan Ramadan ya kama, a cikin abubuwan da za a yi kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake aiwatarwa. Daga cikinsu akwai me? Akwai za a ɗaure shaiɗanu da kangararrun aljanu. To kun ga wannan dama ce. Na farko an nuna masa watan Ramadan, sannan na biyu an katange masa waɗanda suke addabarsa wajen yin biyayyarsa ga Allah. Sannan bayan wannan azuminsa kuma ya kashe wutar sha'awar da take tattare da shi, saboda aikin azumi kenan. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ba wa matasa waɗanda ba su samu damar su yi aure ba, don kada su faɗa ga fushin Allah na zina, da su dinga yin azumi, saboda shi azumi zai zame musu garkuwa. Azumi yana kashe wutar sha'awa. To ga azuminsa kuma ya kashe masa wutar sha'awa, ba shi da wani tasiri kenan. Sannan na biyu, sannan na gaba kuma ya yi nesa kuma daga soye-soyen zuciya, saboda in dai azumi na gaske ne mutum zai yi shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, to zai yi kaffa kaffa da dukkanin ayyukan sabo a ranar da yake azumi. Ma'ana yininsa zai yi kaffa kaffa da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Wannan shine training ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi dama yi wa musulmai, yi wa muminai. To wannan uzurrurrukan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama uzurtar bawa, ba shi da abin da zai faɗa. An nuna masa Ramadan, subhanallah, an ɗaure masa shaitanu da kangararrun aljanu. Sannan bayan wannan azuminsa ya tafi masa, ya kashe masa wutar sha'awar da take sa shi ya saɓa Allah. Bayan wannan ya yi nesa daga soye-soyen zuciyarsa, saboda a yanzu ya yi forcing ɗin kansa, yana ƙoƙari duk wani abu da Allah yake so ya kwatanta, abin da kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya so ya gujewa. To duk wannan gatan da aka yi wa mutum, amma mutum bai samu me, bai yi aikin da za a yi masa gafara ba, ya tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatsari ne babba. Akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hau mimbari, sai sahabbai suka ji Annabi alaihi salatu wassalam na cewa amin, amin, amin har sau uku. Da aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam sai yake faɗa, daga cikin amin amin ɗin da ya faɗa sai yake cewa ai mala'ika Jibrilu ne ya zo gurin shi, da ya zo wurin shi, don haka sai shi ya faɗi magana, shi kuma ya amsa masa da cewar amin. Daga cikin maganan da ya faɗa shi ne, mala'ika Jibril yake cewa, ya ce man adraka shahar Ramadan, wanda ya riski watan Ramadan, wato Allah ya nuna masa watan Ramadan da ransa da lafiyarsa, amma ba gafarta mishi ba. Me ma'anar ba gafarta mishi ba? Bai yi abin da Allah subhanahu ta'ala zai masa gafara ba, bai tubar wa Allah ba, bai yi abin da Allah subhanahu ta'ala zai masa gafara ba. Fa dakhala nar, sai ya shiga wuta, fa ab'adahu Allah. Dan haka idan ya shiga wuta, ma'ana ya shiga wuta bai samu gafarar Allah cikin Ramadan bai shiga wuta, shine mala'ika Jibril ya addu'a cewar Allah ka nesanta shi, Wato a kai shi can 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 cikin wuta. Allah kai mana tsari. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce amin. Da haka kowa sai ya ji tsoron wannan addu'a, an riga an yi ta, an amsa ta, an baka kowane irin gata, an baka dama a cikin Ramadan. Ka nemi gafarar Allah, za ka same ta. Ka nemi rahmar Allah, za ka same ta. Ka nemi aljannar Allah, za ka same ta. Ka nemi tsari da wuta, za a yi maka tsari da ita. Mutum duka ya wasa, hatsari babba. To abin da ake nema da tuba, mutum ya tuba a Ramadan shine ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkanin zunuban da yake aikatawa. Tuba kuma nasuhan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Tahrim aya ta 8, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Allah yana kiran waɗanda suka yi imani da shi, waɗanda suka gasgata shi, waɗanda suka yarda da shi, akan su tuba gare shi tuba nasuha. Sai daga cikin magabata suka fassara mana menene taubatun nasuha. Hassan al-Basri, Allah Ubangiji masa rahma, yake cewa wato tuba nasuha shine mutum ya kyamaci laifin da yake so. Mun fahimci wannan? Wato mutum ya ƙi laifin da yake so. Kamar yaya? Laifin da ya saɓa wa Allah da shi ya zama cewar ya ji yana ƙinsa a cikin zuciyarsa. Ai dama duk aikin da mutum zai yi ya saɓa wa Allah, ai dama yana son wannan aikin. To wannan aikin da mutum ya aikata ya saɓa Allah da shi, shi yana so, Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To aikin da ya saɓa wa Allah da shi, ya ji ya ƙyamace shi, ya tsane shi, baya son sai yana ƙinsa. Kamar misali, bar na ba misali saboda mu gane magana. Kamar yanzu matan da suke ba sa saka, suke fita ba hijabi kafin Ramadan, sai zama da cewa a cikin Ramadan sun yi karatun ta nutsu, sun nemi taimakon Allah akan Allah ya ƙarfafi imaninsu. To a tuban da za su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na fitar da suke yi ba hijabi, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa duk wadda take musulma, kowace musulma Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mata ta saka hijabi mace ta fita daga lokacin da ta zama mukallafa. Daga lokacin da mace ta fara haida za ta saka hijabinta har izuwa ta tsufa. Lokacin da ma Allah subhanahu wa ta'ala ya magana alqawaid minan nisa, tsofaffi tukuf, to su ma karan kansu ko a cikin gida da yace falaisa alaihinna junahun ay yadana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa ay yasta'fifna khairul lahun. To subhanallah, har tsofaffi tukuf ba a ɗauke musu hijabi ba saboda ƙa'ida da tsari, subhanallahi, da kariya ta shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ga musulmai. To da haka kamar mata da take sa irin wannan before Ramadan, lokacin Ramadan ta tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta ji ta kyamaci fita ba hijabi, ta ji ba ta so, ba ta so a cikin zuciyarta. Wannan shine abin da Hassan al-Basri ya faɗa, taubatun nasuha, mutum ya kyamaci laifin da yake so, sannan bayan haka kuma ya yi istighfari daga abin da ya aikata idan ya tuna. Wato a lokacin da take tuban da bayan lokacin da ta duba, duk lokacin da ta tuna ta saka ta fita ba hijabi, a duk lokacin sai ta yi istighfari, ta yi istighfari a wannan lokaci. Duk lokacin da ta tuna cewar ta fita ba hijabi a baya, to sai ta tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake nufi da tuba shine mutum ya bar laifin da yake yi, ya bar laifin da yake, ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama ya bar wannan shafin kuma da izinin Allah, ya nemi taimakon Allah kan Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Da haka istighfari ga musulmi fa'idoji ne da shi marasa adadi. Mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, amma mu sani ba kawai bakinka yana cewa astaghfirullah astaghfirullah baka san me kake faɗa ba. Ba kawai kana cewa astaghfirullah astaghfirullah kai a karan kanka kana tunanin kai baka yi laifi ba.
Akwai mutanen da suke wannan. Da kunni na na taɓa jin mata, gani gata, ana magana kamar situation ɗin da condition ɗin da ake ciki. To subhanallah, sai ake cewa ai istighfari ya kamata bayi su dinga. Ta ce ai ana istighfarin nan, ana istighfarin nan. Sai daga can ta ce to wai ma me aka yi? Ba ita kaɗai ba, da yawa mutane suna da wannan tunanin. Yanzu wannan kamar condition da mutane suke ciki, musamman irin a yanayin wasu wurare a wasu ƙasashe irin haka, musamman irin haka na abubuwa daban-daban da yake faruwa, mutane ba sa danganta cewar laifukansu ne, a'a, suna tunanin su ba su yi komai ba, yi musu aka yi. To ba irin wannan istighfarin ba. Kana neman gafarar Allah, kana mai tuna laifukan da ka yi, kana mai jingina wa kanka kowane irin ma'ana dukkan kuskure naka ne, kai ba daidai ba ka shiga cikin wannan halin da kake ciki. Haka idan ma ka saba Allah subhanahu wata'ala, wani laifi ka yi, kai ta kaskantar da kanka wurin Allah subhanahu wata'ala, kana neman gafara, kana ganin girman laifin da ka yi ka saba wa Allah subhanahu wata'ala da shi. Istighfari fa'idojinsa ba su da iyaka. Daga cikin fa'idojin istighfari, idan mutum ya ibada kuma ya bi ta da istighfari, yana istighfari, kamar yanzu mu muna ibada ta mai ta azumi na Ramadan, mu yawaita yin istighfari, mu yawaita yin istighfari ga Allah, muna tuba ga laifukan da muka yi da kuma wani sakaci da muka yi, abin da ya kamata mu yi shi ba mu yi shi daidai ba ko kuma ba cika shi ba. To istighfari zai taimake mu. Daga cikin abin da istighfari yake yi wa bawa shine yana kiyaye masa ayyukansa na ɗa'a, yana kiyaye masa wato kyawawan ayyukansa, ya kiyaye su ba za su lalace ba, ya kiyaye su ba za su tozarta ba. Shi dai Allah subhanahu wataala baya tozartar da ayyukan muminai, sai dai idan mutum shi karan kansa ne aikinsa kuma ya lalata aikinsa. To istighfari yana taimakon bawa ya kiyaye masa ayyukansa kada ya lalace. Sannan bayan wannan yana tsarkake masa ayyukansa. Idan ya zamana cewar akwai wani sakaci da wani tasgaro da ya samu a cikin ayyukan, to istighfari zai tsarkake sai su zama ayyukan sun cika. Da haka za mu gani dukkanin ayyukan ibada, kamar yadda malamai suke faɗa, za mu ga cewar kowannensu, subhanallahi, za mu ga daga ƙarshensu akwai istighfari sananne wanda aka umarta, wanda aka shar'anta mutum ya yi. Yanzu kamar misali alwala, idan mutum ya idar da alwala, akwai istighfari a cikin addu'a da yake yi bayan alwala. Daga ƙarshe zai ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an astaghfiruka wa atubu ilaik, daga ƙarshen addu'ar alwala. Idan muka duba sallah, idan muka idar da sallah, Annabi mu alaihi salatu wasalam ya koyar da mu cewar in ya idar da sallah yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka mu duba mu ga a wannan ibadar hajji, Allah subhanahu ta'ala ya umarci mu da cewar bayan an kammala aikin hajji, Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta 199 inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Bayan an gama ibadar hajji za a bi ta da istighfari. Wato dukkanin ibadu ana bin su da istighfari bayan an yi. Sannan bayan wannan qiyamul layl, idan aka yi sallar dare, lokacin da kamar yadda na faɗa a baya, idan alfijir ya taho ya gabato, to wannan lokaci na istighfari ne. Lokacin suhur kenan, lokacin istighfari, lokacin istighfari. Haka ma idan aka kammala watan Ramadan, aka kammala azumin watan Ramadan, abin da ya dace musulmi ya yawaita shine istighfari, ya cika shi da istighfari, ya ta neman gafarar Allah, ya ta neman gafarar Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya kiyaye masa ayyukansa daga lalacewa kuma ya tsarkake su daga dukkanin tawaya da suke tattare da su. Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana aike zuwa ga ƙasashe. Abin da yake umarta su shine su cika wato azumin Ramadan ɗinsu da istighfari da sadaka. Daga cikin abin da yake umarninsu, su cika azumin maka Ramadan ɗinsu da istighfari da sadaka. Don haka wannan sadaqatul fitr, wato da ake cewa zakar fidda kai, wato tsarkaka ce ga mai azumi.
Mutum ya istighfari, ya sadaka. Naka sadaqatul fitr tana da matuƙar fa'ida ga mutum, tsarkaka ce ga azumin shi, tsarkaka ce ga ibadar shi. Da haka yan uwa, wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mana da fadala da alkhairi da karamci waɗanda ba za su kirgu ba, kada mu ƙuntata su, mu buɗa su a cikin rayuwarmu. Ya zama cewar ba wai kawai cikin Ramadan ne za mu tubar wa Allah ba, amma bayan Ramadan kuma sai mu koma kamar tuban muzuru kenan. Bayan Ramadan kuma sai mu koma 'yan gidan jiya. Kar mu yi haka. Mu tubar wa Allah, mu kalli alkhairansa, mu kalli fadalarsa, mu kalli rahamarsa a gare mu, mu kalli sanda yake mana, subhanallahi, mu kalli damammakin da ya bamu a cikin kyautar da ya mana da baiwa. Don haka sai mu faɗaɗa wannan tuba, ya zama cewar wannan kyauta da ya mana da baiwa mu faɗaɗa ta gaba ɗayan rayuwarmu. Ya zama lokacin Ramadan mun yi taka tsantsan mun ba Allah subhanahu wata'ala, sannan bayan Ramadan mun ci gaba da kusantar mahaliccinmu da kiyaye dokokinsa, saboda mu samu abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufin dama ya tarbiyyantar da mu mu same shi. Qala Ka'ab, ya ce, Allah ya masa rahama, ya ce: man sama Ramadan wa huwa yuhaddith nafsahu idza aftara ba'da Ramadan an ya'si rabba. Wato wanda ya azumci watan Ramadan amma a zuciyarsa yana cewa, a zuciyarsa ya ƙulla cewar yana yayi hira da zuciyarsa, ma'ana zuciyarsa ya ƙulle abin da yake plan cewar bayan Ramadan zai saba Allah. Sai ce fasiyamahu alaihi mardud, to azuminsa wato za a maida masa da azuminsa, azuminsa ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda me? Saboda training da tarbiyyar da Allah subhanahu ta'ala ya nufin yi masa a cikin Ramadan ya ɗauke ta, to amma bai mai da ita gaske ba, sai zamana cewar bayan Ramadan kuma ya saɓule, ya yarda wannan tarbiyya. Allah subhanahu ta'ala dama ce ya wajabta mana azumi la'allakum tattaqun, shine kamar abin da farko farko na faɗa, la'allakum tattaqun, saboda me? Mu samu taqwa. To duk mutumin da kuma ya taka tsantsan a cikin Ramadan, bayan Ramadan kuma ya balle ya koma a gidan jiya, to bai samu takawa ba, bai samu wannan tarbiyyar ba. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa man sama wa huwa yuhaddith nafsahu idza aftara ba'da Ramadan la ya Allah ya asi Allah azza wa jal. Sai ce wanda kuma ya azumin Ramadan amma a cikin zuciyarsa abin da ya shirya, abin da ya ƙudirce ya shirya, idan aka sha ruwa, ma'ana bayan Ramadan, bayan sallah, ba zai saɓi mahaliccinsa ba, wato zai ci gaba da biyayya kamar irin wacce yake yi a cikin Ramadan. Sai ya ce da halal janna bila hisabin wala mas'ala, zai shiga aljanna ba hisabi ba tambaya. Wato kasururit, subhanallah, cikin sauƙi, easily zai shiga aljanna. Allah Ubangiji ka samu na daga cikin waɗannan bayi waɗanda za su yi Ramadan su kiyaye dokokin Allah, kuma sannan su ƙulle a cikin zukatansu suna masu shirin bayan Ramadan za su ci gaba da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ka yafe mana, ka karɓi tubanmu. Allah ka taimake mu mu zama daga cikin bayinka masu taubatin nasuha. Allah ka datar da mu wannan Ramadan yanda ya zo ya tafi da saurin nan. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka dace. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka dace. Allah ka sa ba ma daga cikin waɗanda suka yi hasara a wannan watan. Allah ka tsirar da mu hasara a cikin wannan wata da kuma gaba ɗayan sauran rayuwarmu. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha masu albarka, a duk lokacin da shiri ya zo muku, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi subscribing. Duk lokacin da ya zo muku ku danna wannan alamar ta ƙararrawa, shine zai ba ku damar da izinin Allah duk lokacin da sabon shiri ya zo kawai sai ku ji an sanar da ku cewar ga sabon shiri zai zo. Kar ku manta ‘yan uwa, insha Allahu bayan sallah shirye-shiryenmu za su dinga tafiya daban-daban daban-daban in Allah ya yarda. Ku saurari ƙarashin shirirrukanmu na Ramadan da izinin Allah, da fatan za mu ji za mu bi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.